Matsayin ayi ƙuri'a, to sai an yi ƙuri'an ake samu da ya kamata ce ayi ƙuri'a saboda darajar kiran sallah da kuma darajar sahun farko. Idan kana son ka samu sahun farko, wanda duk ya zauna a sahu na farko a sallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil awwal. Allah da mala'ikunsa irin yadda suke salati ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar da Qur'ani ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Sai manzon Allah kuma ya ce lalle Allah da mala'iku suna yi wa ƴan sahun farko salati. Kenan sahun farko a masallaci ba karama bace. To don haka kar ya zamanto kai baka yi sammako ka zo da wuri ba, ko ka ɗauko rawaninka ka saka, ko ka ɗauko wani sanda ka ajiye, ko wata alama saboda kawai kai kana zuwa, ko wani ya zo ya kama maka. Amma dai akwai wani abu kuma na ban sha'awa da na gani a masallacin Madina, shi kuma da azumin Ramadan. Za a samu sufra. Idan an ce sufra, leda da ake ajiye abinci lokacin buɗe baki. Za ka samu masu kuɗi, wannan ya sa kamar leda 5 ko 10, an sa madara, an sa cubes irin burodin nan, an sanya abubuwa daban-daban daban-daban da dabino na buɗe baki. Sannan yara suna waje, matasa suna kamo duk wani wanda zai zo ya yi buɗe baki da abin da shi wannan mai dukiyan ya bayar, saboda kwaɗayin karantarwar da manzon Allah ya ce duk wanda ya buɗe baki da abin da kai ka bashi na arzikinka, Allah zai baka ladan rabin azuminsa ba tare da an ɗauka daga azuminsa ba. In za a kwatanta ladan, kamar ka samu ladan rabin mai azumi. To wannan zaka ga a Madina har ma da Makka, amma dai an fi yi da yawa. In ka je Madina zai fi baka sha'awa. A kamo ka, wannan ya kamo mutum biyar shida ya kawo ya ajiye, sai ya ce kowane mutum ka kawo za a baka riyal 10, mutum ɗaya riyal 10. Don kawai watakila abincin ma duka bai wuce riyal 10 ko 20 ba, amma in ka kawo aka ci saboda kwaɗayin wannan, ga abin da za ka samu. Wannan kaga rige-rige ne wurin aikin alheri. Amma in kana son ka samu lada a masallaci domin samun sahun farko ko wani wuri, to wannan ka zo da wuri ka yi sammako. In ka yi sammako za ka samu ladan ba tare da ka ainihin wato sanya wa wani damuwa ba. Shi yasa ko ranar Juma'a ana son mutum ya yi sammakon zuwa sallar Juma'a. Mutumin da ya zo sallar Juma'a a farkon lokaci, mala'iku suna kowane gate na masallaci suna rubuta wanda ya fara zuwa da wanda ya zo a lokaci na biyu, ana rubutawa a cikin file na mala'iku, wani ya zo akan lokaci, wani ya zo akan lokaci. Har ma aka kwatanta mana ladan mutumin da ke zuwa da wurwuri sallar Juma'a, kamar mutumin da ya zo a lokaci na farko ga irin ladansa, kamar ya yi sadaka da raƙumi, ka ga nama raƙumi na da yawa. Wanda ya zo a lokaci na biyu kamar ya yi sadaka da saniya, kaga yana ƙara raguwa. Wanda ya zo a lokaci na uku kamar ya yi sadaka da akuya. Wanda ya zo a lokaci na huɗu kamar ya yi sadaka da kaza. Wanda ya zo a lokaci na biyar kamar ya yi sadaka da ƙwai. Kaga darajar ba ɗaya ba. To da zarar liman ya shiga ya hau kan mimbar ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mala'iku su kulle file ɗin su, yanzu sunanka bai shiga cikin file ɗin wanda suka zo masallaci akan lokaci ba. Ba a ce baka samu sallah ba, amma wannan falalan da ake rabawa kai baka ciki. Kaga kenan yana bukatan sammako da wuri a zo masallaci don a samu ladan. Allah ya samu dace. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yana cewa laysa li ahadin an yatahajjas min al-masjid shay'an, la sajada yafrushuha qabla hudurihi wala bisatan wala ghayra dhalik. Baya kamata wani mutum ya riƙe wani wuri ya zamanto ai an yatahajjara min al-masjid, ya kebe wani wuri a masallaci ya ce wannan wuri na ne, ko ya sanya sajada da ake shimfidawa kafin ya zo, ko wani abin shimfidawa, ko wani alama ta sanda, ko wani abin haka don a kama mishi wuri kafin ya zo.
Idan yayi wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Walaysa li ghairihi an yusalli alaiha. Kuma kai in ka zo ka samu shimfiɗa, an shimfiɗa, an ce an kama wuri, amma mai wurin bai zo ba, to kai in ka zo kai ma ba a yadda kai sallah akan shimfiɗan nashi ba. Shi yanzu ya kama wuri bai zo ba, ga shimfiɗarsa, me za ka yi? Shekul Islam ya ce ka naɗe mishi shimfiɗarsa. In ka naɗe sai ka ajiye a gefe, sai ka yi kabbara ka yi sallanka a wurin. Idan ya zo yaya ce ai ba wurinka ba ne, don ba same ka a wurin ba, sajada aka samu. Samun sajada kuma ba alaman cewa mai a rige-rige ake yi da jiki ba da sujada. Ka riga zuwa da jikinka da gangan jikinka, ba wai wakili ba. Amma fa wannan bai hana sahun bayan liman a ajiye shi saboda manyan mutane masu daraja. Don annabi ya ce wanda za su kasance a bayana ya zama masu hankali, dattawa waɗanda suka san abin da suke yi. Saboda idan sallah ya ɓaci kamar da jiya muka yi bayani ko, ya zama su za su iya wucewa. Na muku misalin wani da aka ja shi, bai san yadda za a gyara sallah ba, da liman ya fita shi ma sai ya bi liman, ya ce liman shawara za mu yi haka gani. Eh, wani masallaci kuma a Jos an ba mu labari akwai makara a masallaci lokacin irin duhu ɗin nan, akwai fitila na gas light. Makara, kun san makara wanda ake sa gawa. Akwai wata mahaukaciya a gari, kafin sallar magariba sai ta shigo masallaci, sai ta shiga cikin makara, ba a san ta shiga ba. Kuma galibi ana ajiye makara kusa da liman. Da liman yayi Allahu akbar sai ta leka cikin, sai liman ya daure. Can ya sake zai yi karatu sai ga ana kiran shi haka. Liman sai sa hannu sai ya jawo wani, shi sai ya gaba. Liman na biyu sai ya kama kira'a, shi ya gane cewa liman larura ya same shi. Ya gama karatun Fatiha zai je karatun sura, sai ga a cikin makara ana mishi haka. Yace to abin da liman ya gani kenan. Shi ma sai ya kara gaba, sai sake jan wani. Kan ka ce ko dai an yi limamai kusan guda biyar. Sai na ƙarshen ne ya gano cewa mahaukaciya ce ta shiga cikin makara. To kaga idan ba an dace da masu hankali wanda suka sa abin da suke yi ba a sahun farko, sai sallah ma ta ɓaci gaba ɗaya. Kuma ana kaiwa lokacin da in sallah ta ɓaci liman na da dama ya yi tambaya a masallaci, ya wani da wani ya sallah ke ciki, me muke ciki, su ma an yadda su yi magana da shi. Hadisin Zulaidaini mun ga yadda ainihin wato yawan magana da manzon Allah tsira da amincin Allah su fata gare shi don gyaran sallah. To idan ka samu sajadan wani ya ajiye a masallaci, shi ko bai zo ba, in baka yi sa ba za ka samu wani ɗan korensa na gefe da za ka yi ce a akwai wani, sai ka ce to ina yake? A idan yana wurin ya riga ya zo ya zauna ne, sai larura ya kama shi na sake alwala ko wani larura ko mai itikafi ko mai kaza ya fita, sai a ce a ai dama yayi sallah a wurin nafila raka'a biyu, ya fita ne don ya sake alwala. To nan baka da hujjan zama ka ɗauke mishi sajadarsa, already dama ya riga ya zo, an gane? Amma wanda bai zo ba an kama mishi ne kawai, sai ka zo zaka yi aka ce akwai wani, aka ce a'a zai zo ne, suka ce a da Allah ku cire mishi sujada, sai ka cire kawai kai sallah, ka samu dacewa da sunna. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine daidai da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa gare shi. Ba za ka yi sallah akan sajadarsa ba bi ghairi iznihi, lakin yarfa'uha, sai ka cire sajadar wa yusalli makanaha, amma sai ka yi sallah a wannan wurin fi asahi qaulil ulama, cikin mafi ingancin maganar malamai haka suka ce za a yi. Ya zo cikin Majmu'ul Fatawa ce laysa li ahadin an yuqaddima ma yufrashu lahu fil masjid wa yata'akhkhar. Bai dacewa mutum ya tura da sajadansa masallaci, shi ko ya jinkirta yana zuwa ya sa dan gidansa je ka shimfiɗa mini, shi ko ya jinkirta zai zo. Eh, lam yakul lahu hurma bal yuzalu, ana ɗauke wannan sajadan da ya saka a cire. In ka cire kuma sannan ka samu kai sallah akai baka yi laifi ba. Inna mulazamatal insan limakanin khas fil masjid, mutum ya keɓe wani wuri ya sanya sajada sai ce wannan shine wurin zamansa kullum, wannan bai dace ba. Faqad yufqiduhu lazzatal ibada, wannan Zai ma hana shi samun zaƙi da daɗin ibada. Domin me? Waqad yu'addi ila shuhra war riya wa sum'a, zai ɗauke shi zuwa ga ainihin wato ji da kai da ma yin riya. Kowa ya san wuri kaza wurin wani ne a masallaci, kai baka isa ka zo kusa da wurin ba. A'a, kar ka yadda da wannan. Saboda haka yi ƙoƙari yau kai sallah nan, gobe kai a can. In ko ka riga ka zo, to yi ƙoƙarin sahun farkon nan ya zamanto kana nan akai. Ko da kullum kana rigawa kana samun wuri, ai ka cancanta ne domin ka zo da wuri. An gane? Saboda haka sannan wa qad yu'addi, wato hakika zai sa mutum ji da kai idan ya zamanto ana kama mishi wuri ko wuri guda kullum yake sallah. Kuma sannan zai rasa samun lada mai yawa wanda yake yawaita yin sallah a wurare daban-daban a masallaci, zai sa ka samu lada na ainihin wato nafilfili da ake so ka yawaita yi a wurare daban-daban, domin wuraren za su ba da shaida gaban Allah ran tashin kiyama cewa ka yi sallah a wurin. Saboda kowane wuri zai ba da shaida cewa ka yi sallah a wurin. Mun karanta wannan bayani cikin karatun da gabata. Saboda haka yana da kyau kowane lokaci masallaci ya yi ƙoƙarin zuwa da wuri don ya samu wuri, kuma keɓe wuri don yin sallah kullum. Anna fi tahjir ay tarafu'an ala al-akharin, kuma zai riƙa nuna ma kai kana da wani ɗaukaka akan wasu a masallaci. Alhalin masallaci in an zo ana so a samu kaskantar da kai, ya zamanto mutum yana komawa zuwa ga Allah. Wa qad yubdi bi sahibihi ila al-gururi wal kibri, zai iya ɗaukan mai yin haka zuwa ga ruɗu, ya shiga ruɗani, abin ya ruɗe shi kuma ya sanya shi girman kai. Sannan anna hadha tahajjur yuhdisu an-niza, kuma keɓe wuri saboda wasu manya ko wasu na zuwa yakan sanya jayayya a masallaci. Wani lokaci kai baka zo ba, dan gidan ayi targima da shi, ya ce ba wanda ya sai sallah a wannan wuri sai ogana ko sai mai gidana. A ce a'a nan masallaci ne, ya ce ba zai yiwu ba. Kaga kenan an samu mai jayayya a cikin masallaci. Wa yusabbibu al-adawa, dalilin wannan sai ya haifar da gaba da kiyayya tsakanin al'ummar musulmi. Fi abdul biqa, jayayyan nan da kuma kiyayya ya faru ne a mafi darajar wuri. Ina kenan? Wahiyal masjid, wato masallaci kenan, allati lan tubna illa li dhikrillah. Ba a gina masallaci don komai ba sai don me? Sai don ambaton Allah. Saboda haka ya kamata kowa ya yi ƙoƙarin zuwa da wuri domin ya samu ladan zuwa da wuri. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, idza qama ahadukum min majlisi, idan mutum ya riga.